Shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi kira zuwa ga jami'o'i da ke a faɗin ƙasar Ghana da su samar da dabaru da sahihan manufofi na haɗewar ci gaban ayyukan masana'antu da ƙungiyoyi da kamfanoni masu zaman kansu domin samar da mafita a wurin magance matsaloli a zahiri da ke addabar rayuwar al'umma a yau da kullum. Shugaban ƙasar Ghana ya ce gwamnati ta ɗau aniyar ƙarfafa tsare-tsare da ka'idoji a wurin tabbatar da cewa jami'o'i sun karantar da ɗalibai da za su iya samar da ci gaba mai ma'ana a cikin ƙasarsu da ma a sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. A sanda yake jawabi a gun bikin cika shekaru 75 bayan asasa jami'ar ƙasa na University of Ghana a Legon, Shugaba Akufo-Addo ya ce samun shekaru 75 bayan asasa jami'a ba ƙaramar ci gaba ba ne tun a cikin shekarar 1948, a yayin da aka soma gudanar da wannan jami'a a cikin makarantar Achimota College, inda a farko ake kiranta University of Gold Coast a turance, wato jami'ar College in Gold Coast. An samu ci gaba a cikin wannan jami'a har ta kasance ɗaya daga cikin manyan jami'o'i da ke a kan gaba a tsakanin manyan jami'o'in ƙasashen Afirka baki ɗaya. Shugaban ƙasar Ghana ya ci gaba da ƙarin haske da cewa wannan jami'ar ta samu ci gaba ilmantar da ɗalibai masu ilimi da ƙwarewa da ka iya magance bukatun ci gaba da ƙasa ke buƙata da iya magance matsaloli da sauran ƙasashen duniya ke fuskanta a wannan zamanin. Ya ƙara da cewa ɗaliban da wannan jami'a ta yaye sun ba da gudunmuwa a fannonin ci gaban ƙasa da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya, kuma wannan ƙoƙarin abin alfahari ne ga ƙasar Ghana. A yayin da ya taɓo zancen tarihin yadda aka asasa wannan jami'a na ƙasa ta farko, Shugaba Akufo-Addo ya faɗa cewa wannan bikin cika shekara 75 yana tunasar da shi wasu muhimman lokuta a baya, a yayin da Dr. JB Danquah, ɗaya daga cikin mazan jiya, ya haɗa kan 'yan ƙasa, inda ya cusa musu ra'ayin cewa su yi ƙoƙari da mayar da hankularsu a wurin gina wannan jami'ar. Ya ce assasa wannan jami'ar ta kasance cika buri ne da tabbatar da mafarki da tunanin wannan masani kuma mai kishin kasa. A nata jawabin, mataimakiyar shugabar jami'ar kasa, Farfesa Nana Aba Appiah Amfo, ta bayyana da godiyarta ga tsaffi da sabbin mambobin ƙungiyar, waɗanda suka hada da ɗalibai da ma'aikatar jami'ar da masu aiki tare da hukumomin gudanarwa na jami'ar da kwamitin shirye-shiryen gudanar da bikin cika shekara 75 na jami'ar, sabili da samun nasara da kuma ci gaba da tallafawa harkokin gudanarwar jami'ar. Sai dai ta bayyana da fatarta na alkhairi da cewa a cikin shekaru 75 masu zuwa ana sa ran samun ƙarin ci gaba, inda ta yi kira zuwa ga abokan aiki da su ci gaba da ba da gudunmuwarsu da nufin samun nasarar wannan jami'ar. Farfesa Amfo ta yi kira domin samun taimakon gina wasu cibiyoyin da ke da tarihi a fannin ci gaban bikin jami'ar, wanda ya haɗa da gina cibiyar horas da shugabanni da assasa cibiyar horas da ɗalibai a fannin kafa ƙananan masana'antu da kuma sana'o'in hannu da ƙaramin asibiti da kuma ɗakunan shirya taruka. An ƙaddamar da wannan biki na tsawon shekara ɗaya a ranar 30 ga watan Agustan shekarar 2022, biyo bayan mataimakiyar shugaban jami'ar ta kafa kwamitin mutum 22 domin taimakawa a wurin tsara wannan biki na zagayowar shekaru 75 bayan assasa wannan jami'ar ta University of Ghana. Isa Mai Rago Jibril Abbas, Gaskiya TV Plus, a birnin Accra, Ghana.
The nation builder Mahama, Brana Beye Wedmane. Mahama, Mahama, Mahama. Oga number two, Mahani, Sukuwadai, hospitals, Akwe Papa, Segana Beya, Yebediye.
Tsohon shugaban ƙasar Ghana kuma ɗan takarar neman mukamin shugaban kasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar adawa ta National Democratic Congress (NDC), John Dramani Mahama, ya bayyanar da manufarsa akan magance matsalar rashin aikin yi har idan jam'iyyar NDC ta sake samun damar kafa gwamnati da mulkin ƙasar Ghana. A cikin wani sako na bikin Ranar Matasa ta Duniya, tsohon shugaban ƙasar Ghana ya nuna takaicinsa a kan matsalar karuwar marasa aikin yi tare da matsalar tashin farashin kayayyaki da ke janyo tsadar rayuwa a tsakanin al'umma, Inda hakan ya jefa rayuwar matasa masu yawa a cikin halin lahaula wala quwwata, domin babu wata alamar samun mafita na magance wannan matsalar a nan gaba. Ya yi nuni da cewar sabuwar gwamnatin jam'iyyar NDC za ta yi aiki yadda ya kamata domin samarwa matasa da ilimin kafa sana'o'i da kwarewar da ake buƙata na dorewa rayuwarsu. Har ila yau, tsohon shugaba John Mahama ya bayyanar da tsarin bunkasa ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a cikin sa'o'i 24, wanda zai karawa masu zuba jari da kafa masana'antu hutu da rage yawan harajin da ake dorewa a fannin masana'antu, da nufin kara yawan ɗaukan ma'aikata da karfafawa matasa na samun makomar rayuwa mai haske. Ya kara da cewa matasarmu su ne wakilan samar da sauyi da ci gaba a tsawon tarihin kasarmu. A kan haka, idan lalle muna da muradin samarwa matasa makomar rayuwa mai haske, to ya kamata mu karfafawa matasar wannan zamanin da ba su ilimi da kuma samar da kwarewar fasaha domin samar da ayyukan yi da tallafawa matasa na sauya fasalin ƙarfin tattalin arzikin kasarmu da sauran ƙasashen Afirka har ma da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. A ƙarshe, tsohon shugaban Ghana ya fada cewa al'umma na da amfani a wurin gina ƙasa da muke buƙata a cikin rayuwar matasa da sauran al'ummar ƙasar Ghana baki ɗaya.
Sukuu adan, hospitals, akwan papa, sɛ Ghana bɛyɛ a, yɛbɛdi yie, yɛn ho bɛtɔ yɛn. Ma, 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 ma.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Honorable Yusuf Usman, ɗaya daga cikin 'yan takarar wakiltar jam'iyyar NPP a mazaban Asawase, ya lashe takobin magance matsalan rarraba da ke tsakanin mambobin jam'iyyar NPP a mazaɓan, muddin ya lashe zaɓen fitar da gwani da za a gudanar nan zuwa ba da jimawa ba, abin da ya ce zai ba sa damar yin nasara a kan wakilin mazaban Asawase ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC, Honorable Alhaji Muntaka Mubarak. Usman Yusuf na jawabin ne yayin da ya gabatar da fom ɗinsa na tabbatar da aniyarsa ta shiga takarar fitar da gwanin jam'iyyar a mazaɓan Asawase.
Yaron Sabon Zango ne, gidan Sarkin Manfurshi, in ka zo wurin ummana kenan, kuma in ka zo wurin ubana gidan Sarkin Fawa. Good. Mu ma mun zo ne insha Allah don akwai rigingimu a Asawase da yawancin da ke tafiya da yake bari kowane lokaci muka te ba mu samu abin da muke so. To amma muka duba muka bar shi haka nan bai yi ba, don yau NPP na power ne, amma Asawase dai yana opposition saboda me? Saboda rigingimu da team A, team B. Amma mun zo ne in Allah yadda abin da mun zo mu hada ne kan kowa a yi tafiya uwa ɗaya uba ɗaya. Mu ba mu jajjan baya, ba just shugaba ake so ba, ana so wanda zai yi aikin ne. Don mu abin da muke gaya wa wanga election dai ba wani magana ba ne, amma Honorable Muntaka Mubarak muke cewa ya siya da kyau. In Allah ya da muna zuwa insha Allah ya park muna zuwa. Wanga message ya kai da Honorable Mubarak Muntaka, shi muke so mu gaya mai. Amma dai wannan dai in Allah ya da mu yi nasara, mu bari ya yi tafiya uwa ɗaya uba ɗaya. Maganan duka kenan.
Wasu magoya bayansa sun yi tsokaci.
Mun kama Honorable Yusuf ne saboda NPP ka duba kaman ina ga first interview na almost 2004 tun da dai Muntaka ya zo ba mu ya me mun karɓi seatin ba. Mu da kanmu kuma da ya kamata mu work mu je mu karɓi seatin nan, division na tsakaninmu. So muna need fresh face in person of Honorable Usman Yusuf. Young boy ne, he appealing to the youth, the middle age and the upper age. Yasa dukan ga muna neman wanda in ya zo bai kaskatar da kanshi ya je karbi muna kujeran nan. Yasa muka kawo Honorable Usman Yusuf saboda shi in muka aike shi ya je kuma yana tausan fatin nan, abin da muke so buƙatar mu kuma ya biya.
Ba delegates kawai suka cire Honorable Yusuf Osman ba, da matasa su grassroots. In aka ce grassroots, grassroots in suka kama candidate, to shi ka san kaman delegates choice su kenan. Yasa grassroots nan suka yi me, suka kama Honorable Yusuf Osman.
Sai dai halin da ake ciki a yanzu, Mutum uku ne ake sa ran za su kece raini a zaɓen fitar da wadda zai wakilci jam'iyyar NPP a zaɓen wakiltar mazaɓan Asawase, waɗanda suka haɗa da Honorable Abdulmanaf Ibrahim da Honorable Hajiya Zainab Sallau tare da Honorable Yusuf Usman. Hamza Adam, Gaskiya TV daga Kumasi, Ghana.
Kasar Ghana ta bi sauran ƙasashen duniya a wurin shirya bikin Ranar Matasa ta Duniya, inda aka ware ranar 12 ga watan Agustar kowace shekara, wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana. An gudanar da bikin Ranar Matasa ta Duniya na shekarar 2023 wanda aka yi wa taken "Karfafawa matasa da ilimin fasahar zamani domin ƙwarewa rayuwarsu a cikin shekaru masu zuwa."
Ga Alhaji Shamun Bako, barka da warhaka.
Barka ka dai, barka ka dai, abokin aiki.
Na gan kana cike da farha.
Eh, ƙwarai ko, ka san abin da duk ya shafi zango da matasa, mu a matsayin mu na jagorori muna kyautata niyyar mu kuma muna ba da kanmu domin mu ga cewar an ba da gudunmawa. Taƙaice ka gane an sa ni a matsayin jagoran sarakuna saboda ka san al'amari na ni da sarakuna muke mu'amala, sun sani ni nake ba su gurin zama da sau. Mu duka mun zo mu taimakawa Alhaji Ahmadu Salam, ambasadan matasa na Afirka baki ɗaya. Ba taba samun an yi wannan bikin ranar matasa ta duniya ba wanda ake gudanarwa a kowane 12 ga watan Agusta. Ba taba yi ba aka mai da hankali akan batu da ya shafi matasan zango. Wannan ne irinsa na farko. A bisa hakan muke jinjinawa ambassador Alhaji Ahmadu Salam da namijin ƙoƙari da yi da gano cewar lalle matasan zango na buƙatar ire-ire wannan tararka domin shajja'a su tare da bunƙasa ƙarfin su da kuma zumar taimaka musu samun aiki da dai sauransu. Ta yasa a taƙaice muna farin cikin cewar wani ya gano cewar akwai gibi kuma ya yi abin da ya dace na ganin cewar an tattara matasan zango da manya masu faɗaji na zango da kuma manya na ƙasar nan domin a zo a fadakar da al'ummar zango, a dubi yadda za a taimaka wa matasan zango.
To, alhamdulillah rabbil alamin, sunana Alhaji Ibrahim, ni ma yaro Afro Arab Group ni. Mun yi wanga taro ne mu hada yawan juna, mu shiga cikin juna, abin da ke damu mu cikin zangonai mu, mu try, especially we did it for the youth. Matasa muka yi ma. A zo abin da ke damu matasa waɗanda kuma mu celebrate su a gan kama mu matasa mu kuma muna da amfani cikin unguwa.
A jagorancin shugaban kamfanonin Afro Arab, wanda ya samu halartar jama'a masu yawa daga fannonin rayuwa daban-daban, a cikinsu har da matasa masu yawa, mata da maza, inda aka taru a babban masallacin Juma'a ta ƙasa da ke a unguwar Kanda domin gudanar da wannan bikin. Wakilin sashen labarai na Gaskiya TV Plus ya samu zantawa da wasu mahalarta wannan taron, inda suka yi bayani kamar haka.
Hausawa ke da wani magana suka ce yara manyan gobe. Inda har aka samu yara suka gane su zauna ana lissafin yadda gobe zai yi, to alhamdulillah, gaba ya yi kyau. Don shi ba mu da abin da za mu ce, sai dai mu ce alhamdulillah.
Ai tun dama wannan zance yana tare da mu. Ka gani, ba mu bin gaskiya ne. Siyasa ya lalata da mu instead of ya gyara mu. Muna cikin zongos. Me muka yi ma juna? Daya, idan muka taimaki ma ɗan waye mu suka zama manya cikin politics, to ko muna bidan su ba mu ganin su. Mun ta gidajen su ana muna hey hey. Lorukan su ba mu yi mu stop. To menene link da connection between mu da politicians? Kowane iri yana wanke nashi ne ya gyara ya tada shi bisa. Mu muna use namu ne mu yari. In za a yi yaki sai mu tai mu doko su. In batun land gas sai a tai doko su. In political violence sai a tai a doko su. Duk aikin da ya zama aikin banza, farko zongo ake kira. Har yau har gobe zongo yake yi. Ni na fito nisa ne daga Bawku, amma yau inda nake cikin duniya. To idan ka kai ni ka ce ga gidana daga Bawku, an ce kai, yaron ga inda ya fito kenan ga, a ce ya aiki. Ko ba haka ba? To mun yi aiki sosai fa, kuma muna so kowa ya kama ma juna, mu rungume juna, mu tai gaba.
Kada na gan kowa an taru mun yi addu'a, I'm one of the speakers, kuma abin ya shige ni sosai, kuma abin yaranmu ne, insha Allah sun ji. So nake so by next year, insha Allah, Allah ba mu albarka, ya ba mu lafiya, mun sa kuma shi. Manyanmu da suka zo, Minister of Sports, Chairman Haji Board, sarakunan mu duka nan ga an cika. Yaranmu da suka zo suka listen, suka ji advices nan kuma wallahi ya bani sha'awa. Kuma brother na Afro Arab kan aka yi batun shi komi, alhamdulillah. Allah sa a ta yi magana mu kyau. Allah ba mu albarka. Da shabin ya shige ni, insha Allah ni ne mai Kumashi, mun yi Kumashi.
Sai jagoran kamfanin Afro Arab Group of Companies ya tofa albarkacin bakinsa inda yake cewa:
Mun fara da bismillah, mun kare da alhamdulillah. Gaskiya ina murna sosai da soyayyen da aka gwada mini, kuma ba ma ni kadai aka gwada da soyayyen na ma, soyayyen da muka gwada ma junanmu, don wanga abu abu ne da mutane da yawa da su yi amfanar da shi. In ka gan yadda taron ke tafiya, na zama shiru ina duban yadda ababe ke tafiya, ina koyon ababe ne. Saboda irin wanga taro, kamar yadda zama na faɗi, mun zo ne mu koyi abu a junanmu. Shi yasa wallahi alhamdulillah, ina son take wanga lokaci yi ma kowa godiya, sarakai mu, malumanmu, funding government, mutanen da suka zo. Ban sani ma ba, Minister of Youth and Sport da sassafe ga ya kira ne ce a'a, ba za a yi taron gaba da shi ba. Yau zango in ka zama zuku ke kai makanka ilimi, tun da dai kaya ka read ka write ya kare. Chairman of the occasion ya yi magana wai yau aikin hannu a doke shi. Shi yasa information shi ke bar mutane ke tashiwa. Shi yasa muna da waranga information ga duka. Ba yanzu da mu zo muna magana wani irin sakiya muke neman ba. After ya kamata in samu ko one week ne in bi kowa gidan shi guda guda. Kagan babana ni futa bai fita, amma wanga taro ya zo ya sa jikin shi. It's impressive. Kagan godfather na kuma baba ne wai a'a, wanga abin da ya ganin ga dai shi kuma ya kai shi kuma sai shi sa aka nan ne cikin rayuwa ka doki wani abu, in abu mai kyau ne kagan kama mutane sun kama. Gaskiya na ji daɗi. Sannan kuma ku kuma media, Gaskiya TV, ina muku godiya.
Tarihi ya yi nuni da cewa an gudanar da wannan bikin a cikin shekarar 1965 a yayin da babban zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya ta samu mayar da hankalinta a kan ci gaban matasa da bayyanar da samar da zaman lafiya da fahimtar juna a tsakanin matasa da nufin tallafawa shugabannin gobe da kuma samar da mafita na bukatun al'ummomin ƙasashen duniya baki ɗaya. A cikin shekarar 1999 sai Majalisar Ɗinkin Duniya a hukumance ta ayyana bikin Ranar Matasa ta Duniya a bisa shawarar Ƙungiyar Taron Ministocin Duniya domin samar da ci gaban matasa manyan gobe a faɗin duniya baki ɗaya. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Kanda, Accra.
Wasu direbobin adaidaita sahu kenan yayin da suke kokawa kan dakatar da zirga-zirgansu a wasu unguwanni da ma kasuwanni da ke gundumar KMA a yankin Ashanti, inda sun kai barazanar kaucewa kada kuri'a muddin lokacin zaɓe ya yi, kamar yadda aka rubuta a kan wasu kwalayen da wasunsu suka riƙa.
Abin da ya kawo wannan taro, mun samu matsala da yan KMA. Yan KMA kuma sun zo da wata zance nasu ba mu shiga Kejetia. Kejetia kuma shine tushen kasuwancin Kumasi. Idan mutum ya taso daga gidan shi zai je Kejetia ne kasuwanci. Yanzu a daidaita ke yawo, a daidaita ke ɗaukar mutane yana kaiwa Kejetia. To yanzu sun ce wai a daidaita kai zo Kejetia. Idan kuma ka zo Kejetia shi a kama ka je a kulle. Yanzu haka muna da yara, last week an kama yara tara, this week, jiya kenan an kama yara 12. Goma 12 ma an kai su remand, yanzu haka suna nan remand. To muna so mu shaida ma regional minister da mezani, don Allah don annabi, wayan ga yara da suka yaga suna yin a daidaita, yawancin su ana sa musu sata. Allah ya kawo a daidaita, yau batun sata duka ya wuce, an riga an gama da komi, yanzu aiki ake yi. In ka zo Kejetia, ba wanda ya ce yaro ya ce ya yi tashi hankali Kejetia.
Ba wanda ya ce kuma yaro ya je ya kashe wani Kejetia. Ba wanda ya ce kuma yaro ya je ya yi ƙwace Kejetia. Sai dai aiki a daidaita. To tun da aiki kawai muke yi, don Allah a ƙyale mu mu yi aikin mu. Maganar da za mu zo mu gaya muku ke.
A wani ɓangare na neman tabbatar da cewa an samar da maslaha kan wannan wato matsala da ake ci gaba da fuskanta tsakanin 'yan adaidaita tare da wato gundumar Kumasi Metropolitan Assembly, mai martaba sarkin ci gaba na zangon birnin Kumasi jihar Ashanti a Ghana, mai martaba Alhaji Audu Ali Bare ya samu ganawa da masu jan akalar tafiyan 'yan adaidaitan, a inda suka tattauna kan matakai da ya kamata a ɗauka domin ganin an samar da yadda ake so. Mun zanta da shi, ga bayanai da ya mana.
Tun jiya ne, jiya na ji kama su adaidaita an tare hanya ba aiki, kuma ga su sanda kuma an fito. To wuri ne na faɗi a ba kan ba. Shine kuma na ɗauki mota na, na kai wurin. Kai na wurin na gamu da su, na musu magana wa su shiga, su bari abin ke su zo office mu yi magana. Gaskiya kuma ba su yi gardama ba, su ma sun ji bayan sun shigo. To ina na jiya ba su samu dama ba, yau sun samu dama sun zo da maganansu office.
Na, shi sa yanzu kuka dace da 'yan adaidaitan?
To mun dace kama abin ke ciki, mun shiga cikin maganan su na mu duba kowa duka ya samu zaman lafiya. Yanzu muna son zaman lafiya ne. Don shi sun zo na tambaye su menene damuwansu, sun koro damuwansu duka mun zauna mun aje. Kuma akwai manyanmu kuma na nan. Sai ne akwai Buba, shi ne da Asanti, ni kuma na Zongo ne, ina ciki, muna da kujiya. Za mu gani juna, mu duba mu yi shawara tukuni. Zuwa wanga ban bari didi ma, nan ga da kwana 2, kwana 3, mun yi aikinsu mu ba su.
Sai dai mun samu ji ta bakin wasu masu jan akalar tafiya 'yan adaidaita a nan birnin Kumasi, inda sun ka bayyana cewa ko shakka babu sun gamsu kan matakin da ake ɗauka domin tabbatar da cewa an cimma daidaituwa.
Allah zuwa kan bisa wanga sarki, muna gode mai sosai bisa kan shi da wanga haɗin kai da ya nemi na zango duk baki ɗaya kuma shi sai sa muna gode mai sosai, muna gode mai da Ashanti Region duka baki, muna gode ma kowa da duk wanda suka zo wanga taro. Allah saka da alheri kan wanga abin da suka mana.
Ana dai sa ran nan zuwa wani ɗan gajeren lokaci an tabbatar da cewa an samar da mafita kan wannan matsala da ke ci gaba da haifar da tsami tsakanin direbobin adaidaita sahu tare da hukumomi a nan birnin Kumasin jihar Ashanti. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana. Jama'a masu kallon mu, halin yanzu muna kasuwan nan na albasa wanda an ka fi sani da kasuwan albasa na Aunaga da ke nan birnin Kumasin jihar Ashanti a Ghana. Da kusan kwana 10 kenan kasuwan ga ta saya cak, inda babu hada-hada na kasuwanci sakamakon matsala na ƙarancin albasa da aka fuskanta biyo bayan hukumomi a wato ƙasar nan na Benin sun ki amincewa da direbobi da suka ɗauko albasa daga ƙasar nan na Niger su tsallake iyakan domin shigowa a nan ƙasar Ghana. To yau cikin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala, biyo bayan kokawa tare da matakai da gwamnati ta ɗauka, ya sa an buɗe iyakan, an samu an shigo da wasu albasan. Amma matsala da ake fuskanta shine da daman albasan sun lalace. Jama'a, ku biyo mu mu tattauna da direban wannan mota. Yana ɗaya daga cikin waɗanda wato aka tsare su fiye da kwana 10 tukuna suka samu daman shigowa. Jama'a, ku biyo mu.
Daga bodan Benin da Niger mun kai kwana 10 10 wurin nan. To ƙarshe 'yan Beijing da ke Yamai, wala shi ya zo wurin nan sau biyu. To ranan da ya kara na zuwa biyun nan da aka dan sake mu. Amma kayan ma ya fara lalacewa wallahi, ba wasa ba. Ba gan kasuwan nan ba. Kasuwan nan duka wallahi rubabbun kayan zalla ne kawai wallahi.
Shi yasa ba ranka daɗe, mun samu labarin kun je Benin, sannan kuma kuka zo ainihin ɓangaren Burkina Faso. Wani irin hasara ko kuwa mai na mota na kuɗi nawa haka kuka kashe maimakon da in za ku wuce da farko kuke kashewa?
Wallahi bashin da aka yi na wurin nan ne ba a iya faɗi ma, sai da gyaran Allah kawai. Domin waɗansu daga nan sun tashi sun koma hanyar Burkina, kuma aka kai wurin nan kuma aka ce escort ne ake escort wurin nan. Sun yi kwana biyar biyar wurin kuma escort bai zuwa, kayan kuma fara lalace. Kafin su je wai an buɗe can kuma sun koma can kuma an sake kullewa kuma.
To ranka daɗe, kun sake komawa Niger ku kwaso albasa ganin yadda kuka fuskanci matsaloli da dama akan hanya?
Eh to, sai da mun gan dai an buɗe hanyar gaba ɗaya.
An sake hanyar, sa'an nan za mu koma, ba aka ba mu mu koma. Don ko komawa ma empty ma ba ka shiga can Niger, za ka saura Benin ne.
To jama'a masu kallon mu, ɗaya daga cikin direbobi kenan da suka sinti kansu cikin mawuyacin hali a daidai lokacin da suke ƙoƙari na neman tsallake wato iyakan nan na Benin zuwa Ghana da albasa da suka ɗauko daga wato jamhuriyar Nijar. Kamar da muka sani, an wato kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad, wanda ya haifar da wato wasu matakai da ƙungiyar raya cigaban tattalin arzikin Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta ɗauka, wa hasatan ma kakabawa wato wannan ƙasa wasu takunkumai. Mu duba wato da idanunmu yadda albasa ya lalace. Jama'a masu kallonmu, za ku ga wannan albasa kenan, yana daga cikin wato buhuhunan albasa da aka ɗauko daga jamhuriyar Nijar. Ga su, za ga cewa albasan gaba ɗaya sun lalace sakamakon wato mataki kenan da aka ɗauka na hana direbobin albasa shigowa Ghana akan lokaci. Sun shafe fiye da wato kwanaki goma goma suna hanya, ba su samu sun shigo ba. Ga wani bawan Allah nan, magidanci ne, wato yana daga cikin waɗanda suke sayo albasa su yi lodi a shigo da su Ghana. Za mu ji daga gare sa ko wani irin barna ko kuwa bashi na kimamin kuɗi nawa ya yi sakamakon wannan matsala da suka fuskanta. Ranka daidai, ya sunanka?
Sunana Mamman Malik. Sunana Mamman Malik.
Na mai gida Mamman Malik, koro muna ya kaji da wannan al'amari da kuka fuskanta a yau ɗin nan?
Wallahi abunda muka gani ba daɗi. Gaskiya Allah, albasa mun sai shi daga Niger ne. Da an kai lodi, mun yi lodi ran Asabar. Sai ran Lahadi lori ya ke bodan Benin. Sai an ka ce kamar an like border. Sai loruka suka saura wurin kaman kwana 9 kenan, ran kwana 9 an ka sake su. Kafin su ke nan ga kuma ya yi kwana 12 kenan, lori ya ke nan ga. Ya sa da muka cire kayan nan da yawa ya lalace. Kasuwa ko kana nan zuwa Anloga Junction, kana jin scent albasa, ka san ka kusa inda mugun abu ya faru. Walla ko ina akwai wari. Wallahi gaskiya Allah mun shiga bashi sosai.
Ga ɗaya daga cikin manya na wannan kasuwa, zai tofa albarkacin bakinsa kan wannan al'amari. Ranka daɗe, mu duba, kusan sati 2 kenan, don saboda an zarta kwana 10 ba albasa nan kasuwa. Wani irin illa ya yi ma wato harkan kasuwancin ku daga nan kasuwan albasa?
Gaskiya da muka yi, ni ne Umar Saidu, discipline chairman, added to the adviser. So gaskiya mun fuskanci ƙalubale a cikin kasuwan nan. Da aka riƙe motocin ya kai kwana 10 motoci ba shigo nan ba. So wa albasa ma in ya shigo, kaga albasa buhu guda ana sayan jaka 10 ko jaka 13. Sai da ba wannan, da ba albasa, yanzu kusan jaka 20 ake sai. Kagan ƙalubale ta zo kai. Abun da kenan muna rokon manya, manya from president zuwa kasa, su duba su gyara lamarin nan, saboda kasu gan kaman Niger suna da abun ga ECOWAS suna da matsala da Niger. Aka doki an dibiya ma Ghana noni domin albasan nan. Abun da kenan daga can Niger, 'yan Ghana sun tun riga sun sayi albasan nan. Albasan nan ya shiga, su 'yan Niger sun tun riƙa kuɗinsu. Yanzu kayan nan kuma ya zama na Ghanaians. Aka zo aka kulle border. Da aka kulle border, ya bari kaman 'yan Ghanaians no suke da wannan matsala. Su suka doki wannan bashi, ba 'yan Niger ba. Kuma ana faɗi kaman Ghana suna under ECOWAS. Da ya kamata su duba wanga kayan bata ne, miya ne, ba wo kayan na za a aje store ya zama na shinkafa ko wake, a shi da bai batawa. Inda su aka sare, aka bar albasa, da yana da kyau. Mu mun samu labari ma kaman ntos, mangu, an bar su shiga. Amma 'yan Niger na yanzu kayan ya zama namun nan. 'Yan Niger su sun sayar muna albasa. Yanzu albasan kuɗin da menin duka mun tun riga mun ba su. Mu da su ba matsala. To mun na ake cewa mu muna under ECOWAS. Ghanaians aka riƙa motocin.
Yanzu Ghana aka damu o, ba Niger aka damu ba. In kuma jan kunni za a yi, ba Niger aka ja kunnin su ba, Ghanaians aka ja kunnin su. So mu muna roƙon manya su duba yadda za a yi a sare, a duba, a buɗe muna hanyar nan mu samu ya aiki mu. In ba haka ba, shekaran ga dai an yi bashi sosai, motoci sun fi 1000 na aka sare su. Duba kuma kayan batawa ne. So mu muna roƙon manya su duba a tanye mu game da wannan lamari, in ba haka ba, ba kyau.
To jama'a masu kallon mu, wannan na daga cikin wato masu ja akala tafiyan babban kasuwan na albasa daga nan birnin Kumasin, jihar Ashanti. Sunana Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.